Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jama'a dai, kamar yadda kuka sani, a shekara ɗaya zuwa biyu baya, tsakanin Hamisu Breaker da Momee Gombe akwai kyakkyawar alaƙa ta inda wasu ma suke tunanin akwai soyayya tsakaninsu, har ake ta yaɗa Hamisu zai auri Momee Gombe. To a kuma wannan lokaci sai, wato ina nufin abin sai ya zo da saɓanin haka, irin kallon da ake musu a wancan lokacin na baya. Idan ba za ku manta ba, Momee Gombe tana ɗaya daga cikin matan da suka fara yin bidiyo na waƙa tare da Hamisu Breaker. Ina tunanin ma ita ce mace ta biyu a cikin matan da suka fara yi wa Hamisu Breaker, suka fara mamin ɗin waƙa tare da Hamisu Breaker. To kuma a wannan lokaci sai ake ganin Hamisu Breaker yana ƙoƙarin kawo sababbin fuskoki waɗanda ba a san da su ba, musamman a waƙarsa ta Sai da Ke. To wannan dalili yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke tunanin akwai rikici tsakanin Hamisu Breaker da Momee Gombe. To mun yi ƙoƙarin mu ji ta dukkan sashikan guda biyu akan menene gaskiyar al'amarin. To kuma dai magana ta gaskiya, binciken da muka yi an samu nasara ta inda muka zanta daga cikin yaran Hamisu Breaker akan menene alaƙar Hamisu Breaker a wannan lokaci da Momee Gombe. Suka ce har yanzu tsakaninsu akwai kyakkyawar alaƙa, akwai mutunta juna. Haka muka tambayi yaran Momee Gombe ma, su ma abin da suka gaya mana kenan. Kada ka manta, idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka yi subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa.